Da na ce muku daga wannan ranar yau ba zan ƙara bidiyo in irin wannan maganan ba. Don Allah ina neman alfarma da Allah, tsohuwar matata, don Allah don Annabi, don Allah ki daina ɓata ni a wajen wasu iyayen gidana. Akwai iyayen gidana da kin san su saboda ni, ba wai nan ba suke da ita ba, amma kina zuwa ki musu DM ta TikTok cewar ko dan wai ku exchange number ko ku zo ku tattauna wata magana a kaina. Daga nan ki bi kina bata. Duk wanda kika bata ni wajen shi yana dawowa ya gaya mini. Yanzu kin bata na wajen mutum haka, mutum uku. Kin bata na wajen mutum uku. To ni ainihin kamfanin da suka kawo ni Abuja ma kin yi ƙoƙarin ki bata ni a gunsu. Kin je kina musu DM saboda ina zuwa gurin da ke kin dan fara sabawa da wasu a cikin su. Don Allah dan Annabi, a rayuwa babu abin da ban miki ba na gata. Babu abin da ban miki ba. Kuma duk wanda kika je kika yi DM ko kuka yi magana da shi ko kika samu nambar shi ko kika je kina tattausasa murya ko kina wani menene, sai ya dawo ya gaya mini. Yanzu kin wannan abin tun sati nawa nake so in yi wannan, kuma har yanzu baki blocking dina a WhatsApp ba, ban yi blocking ɗinki a WhatsApp ba. Amma da kika ga wannan satin ne da kika ma ina posting ɗin Sadiya, shine kika ma yi blocking ɗina a WhatsApp. Don Allah dan Annabi, ni ina miki fatan yanda zaki ki rayuwanki ki samu wanda zai riƙe ki, tunda ke ba wani sana'a ba ne kike yi ko wani abu, kuma bai zama lallai ki samu mijin da zai baki opportunity big ways, big time. Ko sarki Kano kika aura, bai zama lallai ki samu wannan damar ba. Shine maganar gaskiya. So dan Allah dan Annabi ki bar wannan abin. Sannan wasu mata da suke cewa wai halin Sadiya ne, wai na koyi sharri saboda ina da Sadiya ta yi menene. Sadiya ta adding value da yawa a rayuwata. Sadiya tana iya zuwa ta nemo mana talla. Sadiya tana nan ne wani lokacin an ce mace uwar gidan mutum, matarka ta farko uwar gidanka, wani lokacin tana zama kamar uwa ma a wajenka. Zauna abin za ta dinga ma faɗa. Sadiya tana min faɗa, ina taka mata birki, ina mata tsawa ma lokacin in ta min faɗa ce da Allah ta rabu da ni. Amma wani lokacin gaskiya take gaya mani. Waɗanda suke yin bidiyoyin nan suna cewa wai wasu yara wanda ku ban ga laifin ku ba, saboda sai kun yi bidiyo kun kafe irin mu sannan za ku tafi viral. In ba ku sa irin mu ba za ku tafi viral ba. So Sadiya ita wani lokacin abin da take gaya mani gaskiya ne, saboda cewa ta kuɗin da ka kashe a shekarar nan da ya wuce, wallahi da tsayawa kai kuɗin nan ya ishe ka je kai kamfanin ruwan can ma da kake so kai. Amma ka zo ka ƙarshe gashi nan ma kaza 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 irin wannan abin. Kuma Sadiya tana da gaskiya, maganan gaskiya. Kuma ni da Sadiya har abada. Yayin gidan nawa ma da nake da su a nan Abuja da kika bata ni wajen uku, ina da irinsu sun fi dubu, ina da irinsu sun fi dubu. Kai, Allah fa ya ɗaukaka ni. Shi sa ma har ma an wannan ɗina ma ake ɗan wannan da ake balance yau ake samun wani abu na ci gaba a tattare da ni. Allah ya ɗaukaka ni wallahi, wallahi Allah ya ɗaukaka ni, ko ba yadda za a iya da ni. Yauwa, duk gatan da na miki a ce ke kuma ni zaki wai oke wannan fatan da kike na Allah ya sa an ga masifa na Allah, oke ta hakan da kike bata na wajen iyayen gidana, ta haka zan ga masifa.